Lokacin da Shehu Usman Mujaddadi ya kafa daular Fulani da masana tarihi suke wa lakabi Daular Usmaniya, an yi sarakuna ɗaya har 13 a Kano. Bayan bayyanar Shehu, yaɗa addinin Musulunci ya zama wani babban rukuni na aikin sarakunan Arewa, kuma Turawa ba su tsame hannunsu kacaukan daga harkar mulki ba, sai matsayinsu ya zama su ne tsakanin talakawa da kuma gwamnatin Turawa. Sarki na 11 a jerin sarakunan Fulani, kuma sarki na huɗu da Turawa suka naɗa, shine Alhaji Sir Muhammadu Sanusi, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas. An haifi Alhaji Muhammadu Sanusi a gidan waziri da ke Tudun Wazirci a cikin birnin Kano a shekarar 1902. Tun da mu ita ce kawo muku takaitaccen tarihin rayuwar wannan jangwarzo, to ya kamata mu soma daga farko. Shin ya ya taso lokacin ƙuruciyarsa? Bari mu je daga bakin limamin Yola, Malam Mahmud Umar.
Ina daga cikin mutanen da suka san Sarkin Kano Sunusi ƙwarai da gaske. Akwai kakata, wato Sharifiya ce matar kakana. To, shi kakana malamin Sarkin Kano Abbas ne, kakan Sunusi, wato a majalisa, wato yana cikin waɗanda suke ba da shawara a gun shari'a. To sun sarki Kano Sunusi suna 'yan yara, aka sukan je gidansa. To da sun je gidan, wato ita kakan nan tawa sai ta ga bai sa tozali ba, sai ta yi masa shi, a ga ɗan sarki kyakkyawa amma ba tozali, sai ta kama shi, sai ta shiga da shi cikin ɗaki, sai ta sa masa tozali. Ta gaya min wannan zance, ni kuma da zo na gaya masa, shi ya san wannan.
Wace alama aka gani a tare da shi wacce ta nuna zai zama sarki? Kaninsa, wato wakilin yamma Alhaji Isa Bayero, na da amsa.
Shi dai Sarkin Kano baki ɗaya muka tashi. Wani ɗan yatsa ne da haka muka tashi da shi. Shi mutum ne shi mai son mutane, mai son 'yan uwansa. Ina son mutane ƙwarai da gaske. To, mu ne ƙannansa, da ƙannansa, daga shi sai Ɗanya Aminu, daga Ɗanya Aminu sai ni. Wato muna kusa da kusa.
To a lokacin da ake tare a halin ƙuruciya, an ga wasu alamu ne a tare da shi wanda ake tsammanin cewa lallai wannan gaba akwai wani babban al'amari da zai faru a gare shi? An ga irin waɗannan alamu?
Eh, an gani. Dalili abin da zan ce kai an gani.
Na'am.
Tun da yake ina son 'yan uwansa, ina haɗa kansu. To saboda haka lalle mai haka lalle za a ga wani abu.
Ya zama malamin hakimi a Bichi a shekarar 1925, kuma a wannan lokaci mahaifinsa Abdullahi Bayero shi ke riƙe da sarautar hakimin Bichi. Ana iya ganinsa a nan yana karanta masa wasiƙa. Ya zama hakimi a shekarar 1926. To ya gudanar da aikin? Ga ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule.
Ni ban taɓa ganin ɗan sarki mai biyayya game da ubansa ba, mai tsayawa akan abin da duk sarki ya ce shi kenan, shi ba wata magana irinsa. Yo, wanda ya kam ɗauki wannan halinsa ma sai in ce sai Ɗan Iya Ado. Domin shi Ɗan Iya Ado, ɗan Iya Ado misali, Ɗan Iya Ado ba shi da abokin gaba sai abokin gaban ubansa, ba shi da masoyi sai masoyin ubansa. To haka Sarkin Kano Sunusi yake. Tun yana ɗan sarkinsa yana Ciroma. Mutum ne wanda yake babe mai ƙarfin gaba. Ka san dalilin da yasa da ce babe mai ƙarfin gaba? Ka san a lokacin babu wani mutum hakimi wanda yake zama a bayan mota. Sarki ne kaɗai zai zauna a bayan mota. Amma Sarkin Kano Sanusi tun yana Ciromansa shine kaɗai wanda muka sani hakimi yake zauna a bayan mota. Ba da raini ba, Dan imani da Allah, duk sarkin da ka sani a ƙasar nan hannu yake bashi tun yana ciromansa. Sarkin musulmi ne kaɗai idan ya gan shi zai tattara alkyabbarsa ya risina ya gaishe shi. Amma su kansu sarakunan sun yadda Ciroma ya fi ƙarfin ɗan sarki, sarki ne bai hau ba tukun. Saboda haka duk sarakunan nan yawancinsu miƙa masa hannu suke yi, ba sa yadda ya faɗi ya gaishe su. Shi ma ba faɗuwa saboda ya san girman da suka bashi da girman da Allah ya bashi.
Alhaji Muhammadu Sanusi ya zama sarkin Kano a ranar 24 ga watan Disamba na shekarar 1953. Don ƙarin bayani, bari mu sake waiwaitar Limamin Yola.
Abin da za a faɗa a cikin sarautarsa shine abin mamaki wanda ba a taɓa yin irinsa a nan ƙasar ba. Radda mahaifinsa ya rasu ran Alhamis. To, kashe gari ran Juma'a kan naɗa shi sarkin Kano.
Allahu Akbar.
Kaga saboda kaga cancantarsa ta tabbata. Cancantarsa ta tabbata.
Ta tabbata.
Ran Juma'a, ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, amma ran Alhamis, ai, ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, ran Juma'a kan naɗa shi. Saboda haka ya nuna cancantarsa. To, da hawansa gado, abin da ya fara yi, sai aka ce da shi duka majalisar shari'a, ni ina cikin malaman majalisa a lokacin. Sanda sarkin Kano Bayero ya rasu, ni malamin majalisa ne. Wato, na gaji mahaifina a lokacin. To, wato, sai aka ce ita majalisar nan ta mahaifinsa ta yi rauni. An samu abubuwa waɗanda suka sassaɓa. To, abubuwan nan da suka sassaɓa, shi yasa ya kamata a ajiye wannan majalisa. Ya hau sarkin Kano da sabuwar majalisa ta shari'a. To, ina daga cikin waɗanda aka ajiye a cikin wannan lokaci. Da ni da Alhaji Nasiru wannan Kabara. Da Malam Ɗan Amu Mali wanda ya limamin Kano. Da Malam Abubakar, to ne malaman majalisa guda huɗu wanda aka ajiye aka sake ɗiban sababbi. To, shi a gurinsa da aka zo sai aka ce to ai ni ban daɗe da farawa ba. Saboda haka a cikin wani abu da ake da'awa ni ba na ciki. Aka ce ya kamata har shi ɗin ma a tsaye da su. To aka tsaye da mu duk baki ɗaya. To a nan gurin sai ce to ni zan ba shi wani aiki. To shi nake son faɗa wannan. A nan gurin zan ba shi wani aiki. Shi kenan aka ajiye mu. To ba daɗewa, misalin 'yan kwanaki kaɗan, sai aiko Madaki Shehu, Madakin Kano Shehu. Shi ya gaya mun ya tanaji aiki wanda zai bani, ko zan karɓa? Na ce, da gaya mun haka na ce na karɓa. Wato wani aiki ne? Aikin yaƙi da jahilci, wanda na addini wanda babu shi a nan, ba a taɓa yi ba. Illa yaƙi da jahilci na lanƙwasa da ake cewa, ana jin lanƙwasa ko? Yaƙi da jahilci na lanƙwasa, wato shi ake yi kaɗai.
Amma na addini Ba a yi.
ba a yi. To, asalin kuwa abin da an kawo shi sarki mahaifinsa Bayero ya kawo magana akan a sa na addini. Mu a gurinmu ba za a tara mutane ba, ba a koya musu addini ba, in ji Bayero. Aka ce ai ba kuɗi wanda za a sa wannan, za a biya waɗannan mutane. A dubi yawansu, ba kuɗin da za a biya. Shi kenan aka ƙare. To garin sarautar Sarki Sunusi sai aka ce to abin da ka hau sarkin Kano, amma abu mai nauyi a ƙasar Kano yaƙi da jahilci bai yi tafi yadda ya kamata ba. Wato mutanen Kano suna da yawa, bai yi yadda ya kamata ba, yana baya. Sarkin Kano Sunusi ya gaya musu, ya ce ai ku ne ba ku bari a yi ba. Dan sarki tuni ya gaya muku ya ce a sa aikin addini a ciki.
Kuka ce ba kuɗi.
To a ce aka ce ba kuɗi. Tun aka ce saboda haka abin da ya hana yaƙi jahilci ya kase ta kenan. To yaya za a yi? Suka ce in aka bani dama ni zan yi, kuɗin kuma da ake nema zan iya samuwa. To kaga wannan kula da sha'anin addini na ƙwarai da gaske. Kuɗin da ake nema zan iya bayarwa, zan iya samo su. Shi ne mun yarda. To shine aka zo aka gaya mu aka ce an bani wannan aiki. Aikin ba komai fa a ciki, ba rubuta komai ba. To saboda haka ni na tsari manhaja wacce za a yi aikin. Na rubuta littattafai wanda za a karanta a yi aikin. Wato duk ƙasar nan baki ɗaya. To da aka tabbatar da wannan an ce an bani wannan aiki. To saboda haka sai aka dace sarki zai zaga ƙasa. Sai aka tafi da ni. Duk ƙasar Kano baki ɗaya aka zaga, ba garin da ba a je wani hakimi. To da ni aka je. To sarki zai ce da mutanen ƙasar baki ɗaya, mutane an taru. Sarki na sabo, ana kallon sarki. Sarki zai ce, na fitar da sha'anin aikin addini, na gyara addini, zan kawo shi. Saboda haka ba za a jima ba zan turo wani malami wanda zai zo ya gaigaya muku aikin. To saboda haka ni ina jin duk abin da ake faɗa.
Duk ina kallon kowane gari. To aka yi haka. Saboda haka aka ce an tabbatar da wannan aiki an bani. Shikenan sai na rubuta wannan manhaja, aka zo aka ce to aka rubuta kowane hakimi cewa ga nan zan zo in bi wannan magana, in kafa wannan aiki. Saboda haka babu garin hakimin da ban je ba a Kano. A tara mun mutane, a ce ga malamin da sarki ce zai kawo, to gashi ya zo, to ku ji abin da zai faɗa. To abin da nake ce da su, in ce ko duka dai limamai ne su ne suka taru a gurin? A ce eh, domin aikin na limamai ne. Sarki ya ce limamai su su taru. In liman ba shi da dama ya zo, ya kawo ɗansa. To haka na tara malamai, na zaɓi malamai ne zaɓa. To ina ce da su, liman ba wani aiki ba ne sabo da aka kawo, a'a, hanya ce ga ta doguwa ga gajeruwa. To abu gajeruwar shi ne. Saboda haka zan tattara abubuwa na farillar alwala, farillan sallah, tauhidi, su za a yi. Duk ƙasar nan aka kafa wannan abu. Faɗin ƙasar Kano baki ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda haka wato abin da ya gudana kenan. To kuma abubuwan da ya ci a ina Ciroman Kano abubuwa ne masu yawa. Wato suna da yawa ƙwarai. To ina ganin abin da zan faɗa a ciki dai, wato cewa yana Ciroman Kano, wato ya koyi, ya tsaya makaranta. Wato Wali Suleimanu shine malaminsa, da Ahmadu Abbasi ɗin ya rasu. To kuma sai ya kama Wali Suleimanu, uban Na'ibi Wali. Wannan malamin shine malamina, wanda ya wali, shine fara yin walin Kano. Shine malami na, gunsa ne karatu. To saboda haka wato malamin kamar ɗaya kenan wato. To muna nan, yana nan a haka, yana ta karatu, yana ta karatu, yana ciro masa. Ko shi zo ya karatu, ko shi. To kuma ya zama dai mutum mustaqilli wanda ya san fannoni tun ba fannin sufiya ba. Ya san abubuwa da yawa na sufi. Ya san abubuwa da yawa na sufi. Saboda haka dai shi malami ne wanda ya isa, ya yi sarki madaidaici. To abin sha'awarsa dai wanda nake faɗa shine zan sake komawa baya. Radda aka naɗa shi sarkin Kano, ran nan ya sallar Juma'a. Shi ne ya huɗuba, kuma kamar abin mamaki, wato na ce ni da ni ne, ni ba rage saboda ko murna ma. Amma kamar bai san sarkin Kano ba.
A nan za ka iya yi wa masu kallonmu da sauraronmu bayani game da irin gudunmawar da i bayar ba a Kano kawai ba, ta hanyar dangane ci gaban ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki da siyasa.
To, bisa gaskiya, shi dai sarkin Kano Sunusi, ka sani, wato babban bakin jininsa a lokacin goyon bayan gwamnati shine bakin jininsa a wajen abokanan hamayya. Ya tsaya tsayin daka, shi kuma dalilin da yasa yake tsaya tsayin daka saboda yana son a zauna lafiya. Domin shi kullum abin da yake cewa, wato idan ƙasa bata zauna lafiya ba, ba za a samu ci gaba ba. To kaga wannan yana da wannan abin. Ƙasa kowace iri ce, ko a yanzu ne ko nan gaba, ba ta samun ci gaba sai an samu zaman lafiya.
Tilas.
Don haka wannan abin da yake yi da jan idon da ya yi da irin kama karyar da ake cewa ya yi saboda a samu zaman lafiya ne, mutane su cinikinsu, su yi addininsu, ƙasa kuma ta ci gaba. A wannan ko zaman lafiyan ya yi ba a nan ba, a ko'ina. Kuma ko ba komai, ai a wannan lokacin da Kano ta ɓalle, da duk Arewa ta ɓalle.
Eh, wannan ko shakka babu.
Saboda haka shi ya riƙe wa Sardauna cibiyar mulkinsa ta zauna lafiya, shi ma miƙe kafa sosai. To ya yi wannan don ya samo wa Kano alheri. Domin tun da yake, ai an ce, ɗazu nake faɗa maka ce, ko baka iya alheri ba kawai mai maka.
Dole, dole.
Saboda haka abin da duk sarkin Kano yake nema a wajen gwamnati a lokacin sai a yi masa.
Shi kuma a lokacin an yi masa Kano aka yi wa, ba shi aka yi wa ba.
Don haka ya nemi a yi wa Kano wani abu. To a lokacin har an yi wani plan za a yi Greater Kano. Wannan Greater Kano ɗin nan za a yi titi daban-daban, a ware inda za a yi masana'o'i da sauransu da sauransu, da hatta su dam ɗin nan da sauransu, duk suna daga cikin abin da za